رحمة للعالمين أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun littafin Ta'limul Muta'allim Tariqat Ta'allum. Mun tsaya daidai abiyatin da malai ke cewa inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi at-taqi ila al-ma'ali yartaqi wa min al-'aja'ib 'ujub man huwa jahilun fi halihi ahuwa sa'idun am ash-shaqi am kayfa yukhtamu 'umruhu aw ruhuhu yawm at-tawa mutasaffil aw murtaqi wal kibriya'u li rabbina sifatun bihi makhsusatan makhsusatun fatajannibha wartaqi. Za mu tashi fadar malam da yake cewa qala Abu Hanifa rahimahullahu. Imamu Abu Hanifa, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa li ashabihi wa sahabbansa, ma'ana ɗalibansa kinan na karatu, ya ce azimu ama'imakum, ku girmama watan rawunnanku. Ama'im jam'u imama, al'imama rawani, ama'im sai zamanto rawunna. Yace azimu ama'imakum, ku girmama rawunnanku. Mun kusa an san malamai da sa rawunna, yanzu kuma ta kai duniyar hula ce ko? Masha Allah. Wa wasi'u akmamakum, ku yalwata hannun rigarku, ku yalwata hannayen rigunanku, shine wasi'u akmamakum. Ma yake cewa wa inna ma qala zalika, hakikan ya faɗi haka ne shi Imamu Abu Hanifa, li alla yustakhaffa bil ilmi, saboda kad a rena ilimi, kada ya zamanto ana ganin malami kullum da kucakar riga, wa ahlihi da ma'abuta ilimin. Yasa ya ce to su dinga girmama rawunan su da kuma wasa'a akmam hannayen rigunar su. Wa yanbaghi li talibil ilm, ya kamata da ɗalibin ilimi an yuhassila kitab alwasiya, ya nemi ya samu littafin alwasiya, sunan littafin alwasiya. Malai ya kamata da ɗalibin ilimi ya nemi littafin da ake kira alwasiya allati katabaha Abu Hanifa, wanda Imamu Abu Hanifa ya rubuta sa li Yunus bin Khalid wa Yunus dan Khalid. Ya rubuta wa ɗalibinsa ne wannan littafin. Littafi ne wanda takardunsa bai wuce takarda ko 30 da 30 zuwa 50 haka. Bin Khalid As-Samti rahmatullahi alaihi inda ruju'ihi ila baldihi, lokacin da zai ahlihi, lokacin da zai koma garin su, sai malai rubuta masa littafi da suna Alwasiya. Yajiduhu man yatlubuhu, duk wanda ya nemi littafin malaci zai same sa, musamman irin wannan zamani da muke ciki na fadilatu doktor al'allama Google, ko kana rubuta littafi ka samu. Duk littafin da zaka rubuta, ki rubuta a Google. In ma baki samu bakin sa, in dai littafin sananne ne a duniya, to zaki same shi a Google. Malaci wa qad kana ustaduna Sheikhul Islam, haƙiƙan malamin mu ya kasance Sheikhul Islam, malamin musulunci, burhanul a'imma, hujjar limammai. Muka ce a'imma jam'u Imam. Ali bin Abi Aliyu bin Abi Bakrin, Ali dan Abi Bakr, qaddasa Allahu ruhahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake rayuwarsa, al-aziz mabuwayi. Amarani bi kitabatihi, ya umarce da na rubuta wannan littafin inda ruju'i ila baladi, lokacin da zan koma garinmu. Ma'ana malami ta'alimi na cewa wannan littafi na alwasiya, ya ce Aliyu bin Abi Bakrin malaminsa ya umarce sa da shi ma ya rubuta wannan littafin. Da ya je karatu zai koma, sai ya ce masa rubuta littafin alwasiya. Yace wala budda lil mudarris, ba makawa da mai koyarwa, al mudarris mai koyarwa, ismul fa'il, amma al mudarrasu ismul maf'ul, abin da ake koyarwa. Wal mufti, da wanda yake fatawa, wanda yake ba da ansa, fi mu'amalatin nasi minhu, a cikin mu'amalar mutane, to ya kamata a ce da wannan littafin. Duk malami da ke koyarwa da muftin da yake ba da ansa, ake masa tambayoyi yana bayarwa, yana ba da amsoshinsu, to ya kamata a ce Ya mallaki wannan littafin. Mala ya ce faslun, fasali, fi ikhtiyaril ilmi, a cikin zaɓen ilimi. Ba kowane ilimi ake karatu ake karantawa ba. Wal Ustaz, da kuma malamin da zai koyar da kai. Wa sharik, da kuma abokin da za ku yi karatu. Wa thabat, da kuma tabbatuwa. Malam ya haɗe abu guda nawa? Abu guda huɗu. Na farin ikhtiyarul ilm, zaɓen ilimi. Na biyu al Ustaz, zaɓen malami. Na uku ash-sharik, abokin karatu. Na huɗu athabat, tabbatuwa, dagewa a cikin karatu. Malai ce yanbaghi li talibil ilmi, ya kamata ga ɗalibin ilimi, an yakhtara min kulli ilmin ahsana, ya nema ko ya zaɓa daga kowane ilimi ahsanahu, mafi kyawansa. Cikin ilimin ma in zai nema, ya nema mafi kyawun ilimi a rayuwa. Mimma yahtaju ilaihi, cikin abun da yake da buƙatuwa gare sa, fi amri dinihi fil hali, a cikin sha'anin addininsa a lokacin da yake rayuwa. Thumma, sannan, ma yahtaju ilaihi, abun da yake da buƙata gare sa, fil ma'ali, a makoma. Ma'ana mutum ya nemi ilimin addini a rayuwa, a cikin misalin abin da ake rayuwa da shi a yanzu. Kaga misalin kasuwanci abu ne wanda ake rayuwa da shi a yanzu, ko kasuwanci abu ne wanda ake a duniya. To yin neman ilimin kasuwancin nan, malai ya kamata duk ɗalibi wanda yake ɗan kasuwa ya nemi wannan abun, sannan kuma ya nemi abun da zai zo ya tarar a gobe alkiyama, shine alma'al. Fa yuqaddimu ilma tauhid, sai ya gabatar da ilimin tauhidi. Farkon abun da za a fara karatu shine tauhidi. Jiya mun yi bayani ai ko? Farkon abun da za a fara karatu watan shine tauhidi. Kamar shi rishin yin karatun tauhidi a farko a cikin al'umma, a sa wasu littattafai ba tauhidi ba, to misalinsa kamar misalin ke ce za ki yi miya, sai ƙarshe ki zuba mai, ƙarshe sai a zuba mai cikin miyar. Mutum ya sa albasa da sauran abu duk ya tattara, amma bai sa mai ba, sai ƙarshe ya zo ya sanya mai. Aje kun fahimta me ake fara sanyawa a farko? Mai ake fara sanyawa. Shi ne malam ce mutum ya fara gabatar da ilimin tauhidi wal ma'rifa, da kuma sani, shi da duka yau aqida kenan. Wa ya'rifu Allah ta'ala, ya san Allah bid dalili, da dalili, da dalilai. Ka san Allah da dalilai, ba sanin ka taso kaga ana yi ba, a'a, ka karanta abun ne, ka karance sa. Fa inna imanal muqallid, malai ce kaga imanin al muqallid, wanda yake rataye, wanda yake kokoyo, shine muqallid, wanda yake kokoya, wanda shi bai karanta ba sai dai ya ga ana yi, shine muqallidu, wanda yake kokoyo. Sai a ce at-taqlid. Mun fahimta ko? Taqlidanci, ka iske kaga ana yi. Fa inna imanal muqallid, amma kaga imanin wanda yake kokoya, wa in kana sahihan, ko da ko imanin ya kasance ingantacce mai kyawu, inda wa in kana sahihan indana, ko da imanin yana da kyawu a wajenmu, lakinnahu yakunu athiman bi tarkil istidlal, sai dai yana kasancewa mai sabo ta hanyar ya bar tarkul istidlal, neman kafa dalili, baya buga dalili. Ma'ana an fi son idan kai bayani kace abu kaza halal ne, to ka kawo aya, ka kawo hadisi. Idan kace haramun ne, ka kawo hadisi. Amma mutum ya kawo abu kaza ne babu dalili, to mala ce mu a wajen mu sako yake yi. Mun fahimta? Sai ce wa yakhtaru al-atiq, wa yakhtaru al-atiqa, ya kuma zabi al-atiq, shine ilimi wanda yake tsofin littafai, ma'ana shine al-atiq, wanzancan karatu wanda yake ba kirkiro shi aka yi ba, tsofin ababe. Domin kusan ko cikin karatu akwai al-muhdath, akwai abin da aka kirkiro wanda shi sabon bugu ne, sabon karatu ne. To malace in zai yi karatu to ya zabi al-atiq, wato daɗaɗɗun littafai, ya binciken malamai na gabata, saboda su suka fi samun tabbaci da kuma karatu abin da ake cewa karatu. Dunal muhdathat, Kuma bayan al-muhdathat wanda aka kirkiro, kuma bayan al-muhdathat ƙerarrun abubuwa da aka kirkiro, abin da aka kirkiro aka farar da shi wanda babu shi. Yanzu misali zan bayar. Da muka ɗauki fannin hadisi a karatu, akwai littafan da zaka ga mutum ne zai shige cikin ɗaki ya rubuta mu ɗalibai ne shi kawai na ɗaliban shi ne, amma kuma sai su zo har daga Najeriya, Kaduna, sai ga sun zo na ana saida wajen mu. Wa'annan gun malaman hadisi da za a zama da wa'annan malaman duka masu za a yi wallahi. Saboda asalin an ɗauko abun ba yadda ya kamata a ɗauko shi, kuma aka rubuta kuma aka wallafa, duniya tana karantawa. To in za ka karatu, to malai ce ba irin wa'annan za ka nema ba, ka nemi daɗaɗɗun littafai wanda malamai suka ba su tabbacin littafai ne. Mun fahimta? Sai malai ce qalu, suna cewa alaikum bil atiqi, muna horonku da littafai wanda suke magabata, wa iyyakum wal muhdathat, ka shedinku da fararru ababe, wa iyyaka an tashtagila bi hadha al jadal, kuma ka shedinka da jayayya a cikin fannin karatu, ka shedin mu da yin jayayya, mutum ya zamanto mai gardama a cikin karatu. Ba a son ɗalibi ilimi da yawan cece kuce, gardama. Idan ka ga mutum ya cika gardama a cikin addini, jahili ne. Kun ji abin ya ce? Idan ka ga mutum ya cika gardama a cikin addini, jahili. Idan mutum ya yi karatu bai cika sowa ba, shi kawai in dai ba ruwan hujjoji za a yi ba, to nan za ka ji bakinsa. Amma a ta surutu wannan ba da shi ba. Da kaga mutum ya cika surutu ana kuwa, to jahili, taron jahilai ne. Yace to wa iyyaka an tashtagila bi hadha aljidal alladhi zahara, wanda ya bayyana ba da inqirad al-akabir min al-ulama, bayan shudewar inqirad, shudewa al-akabir manya manya min al-ulama daga malumma. Yace me dalilin sa? Fa innahu yub'idu at-talib an al-fiqh. Yace kaga yawan jayayya, yawan gardama yana nisantar da ɗalibi game da mi fahimtar karatu, fiqh kenan. Wa yudi'u al-umar, sannan kuma yana tozartar da rayuwa, yana sa rayuwar mutum ta tafi bai gane komai ba. Sai mutum ya tsaya ta jidali a aihin mutum gaban ka kuma ya tashi ya zama malami saboda ya dage karatu ko. Wa yurithul wahsha, kuma yana gadar da kadaitaka. Kadaici shine alwahsha, kadaici yana sa mutum ya kadaita, saboda da an zauna sai a ce kai, in dai wannan ai girma gare shi ba a hira da kai, kaga sai a dinga barin kai kadai kana zama. Wala adawa, kuma yana sanya adawa tsakanin mutane. Wa huwa min ashrat as-sa'a. Ma ce kai bari in tuke zance, yawan jidali cikin addini, yawan jayayya na daga cikin alamun tashin alkiyama. Wartifa'ul ilmi wal fiqh, kuma alama ce da in kaga al'umma surutu cikin addini, jayayya, gardama cikin addini ya yawa, to ma da ce alama ce ta za a dage ilimi wal fiqh da fiqhun ma baki ɗaya. Ma'ana malaman da suka yi karatu za a dinga karɓa su, za a dinga zara rayuwarsu. Kaza wuri da fil hadis, kamar haka ne aka rawaito a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mun fahimta? Sai malai ya ce wa amma ikhtiyarul Ustaz, amma kaga zaɓin malami, dan ba kowane ba ake karatu wajensa, ba kowane malami ake karatu ba. Yace fa yanbaghi, ya kamata an yakhtara al-a'lama, in za ka yi karatu to kai karatu wajen al'a'lam, wanda yake mafi sani, wanda ya san kowa, ya san fanni. Mun fahimta? Wal aura, da kuma mutum mai tsantseni, mutum mai gudun duniya. Wal asanna, kuma mutum da ya daɗe cikin karatu, ko kuma al'asanna ka ce mai shekaru. Galiba malamai suna fassara shi da fassara biyu: al'asan ko ya zama to wanda yake da shekaru, ko kuma wanda ya jima cikin karatun yana yi. Kama qala, kama ikhtara Abu Hanifata Hammad bin Suleiman, kamar yadda Abu Hanifa ya zaɓi Hammad dan Suleiman a matsayin malami rahimahullahu ta'ala, ba'da ta'ammul, bayan ya zurfafa bincike, zurfafa tunani, shine at-ta'ammul, ko kace lura. Ai zurfafa tunani shine ake ce ma lura ko. Idan mutum ya zurfafa tunani to yami zai lura. To kana aika fassara ka ce bayan zurfafa tunani ko kuma bayan lura, wa tafakkuri da tunani. Wa qala, sai ya ce, waye yake faɗar wannan maganar? Abu Hanifa. Yace wajadtuhu, na tarar da shi, shiwa Hammad bin Sulaiman, ya ce shaykhan, malami ne na gaske, waquran, mai natsuwa, shine waqur, waquran, mai natsuwa, haliman, mai juriya, Saburan kuma mai haƙuri. Kaji siffar malaminsa, ya ce na farin shekhan, malami ne, in dai fagen karatu ne kan ya kai malami. Sannan kuma waƙuran, akwai shi da natsuwa, akwai shi da mi da natsuwa. Sannan haliman, ga juriya. Shi juriya shine za a yi maka abu kana ikrama amma sai ka bari, shine mutu a ce ya jure. Sannan kuma sabur, mai haƙuri. Wa qala, ya ce tabbattu inda Hammad bin Suleiman, na tabbata wajen Hammad dan Suleiman, fa na maitu, sai na girma. Na zauna wajensa ne karatu, kuma ma ya ce fa na maitu, sai na tsiru na girma, ni ma na zan malami. Qala, ya ce rahimahullahu ta'ala, rahimahullah, sami'tu hakiman min hukama'i Sarmagandal yaqul, Sarmaqandal yaqul, ya ce na ji wani mai hikima daga cikin masu hikimar Sarmaqandal yana faɗa. Sunan gari ne Sarmaqandal, sunan gari ne. Idza wahada man idza inna wahidan min talabati ilmi, ya ce ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi shawarani, ya neme ni shawara fi talabil ilmi, game da neman ilimi. Ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi ya zo guna neman shawara game da neman ilimi. Wa kana aziman ala dhihabi, ya kasance ya ɗaura ɗamara, shine aziman, ya ɗaura ɗamara, ala dhihabi ila Bukhara, zuwa tafiya garin Bukhara, garin su Imam al-Bukhari, li talabil ilmi, dan neman ilimi. Wa hakaza, ya ce haka ne yambari ya kamata, an yushawira fi kulli amrin, yayi shawara cikin kowane al'amari. Ɗaya daga cikin masu hikima ya ce wani ɗalibin ilimi ya zo guna yana mai neman shawara gare ni akan zai tafi wajen karatu ƙasar Bukhara. Yace haka ya kamata duk ɗalibin ilimi ya kasance cikin kowane al'amari na karatu. Fa inna Allah ta'ala, ya ce tabbas Allah subhanahu wa ta'ala, amara, ya umarci, rasulahu, annabinsa, sallallahu alaihi wa sallam, tsira da amincin Allah su tabbata gare sa, bil mushawarati, da ya dinga shawartar, ya dinga shawara, fi kullil umuri, a cikin dukkanin al'amari. A ayar Alqur'ani Allah ce wa shawirhum fil amri, ka dinga shawararsu cikin al'amurra. To manzon Allah ya kasance yana yi, kuma Allah ya umarce sa. Walam yakun ahadun aftana minhu, ba wani da ya fi sa kaifin hankali. Ya ga ce aftan shine kaifin hankali. Ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaifin hankali cikin sahabbai, babu. Ko akwai? Ba ma sahabban, duk duniya akwai wanda ya kai annabi kaifin hankali? Babu. Amma kuma sai Allah ya ce dinga shawartar sahabbansa. Mun fahimta? Masha Allah. Wa ma'a zalika, malai ce duk da haka, tare da wannan, umira bil mushawarati, aka umarce shi da dinga yin shawara. Wa kana yushawiru ashabahu, ya kasance yana shawartar sahabbansa, fi jami'il umuri, a cikin dukkanin al'amurra, hatta hawaijil baiti, hatta abin da ya shafi bukatun gidansa sai ya tattauna da sahabbai. Qala Ali karramallahu wajha, Ali dan Abi Talib, Allah ya girmama fuskar sa, ya ce wannan magana ta karramallahu wajhahu, asalin suka fara yin ta su ne ƴan Shi'a, amma mu ce radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Ali yake cewa ma halaka mru'un an mashuratin, duk mutumin da yake shawara ba zai taɓe ba. Duk mutumin da yake shawara ba zai taɓe ba. Kun fahimta? Duk wanda yake yin shawara ba zai mi ba, ba zai taɓe ba. Ila, ya ce an ce annasu rajulun, mutane akwai namiji, wa nisfu rajulun, akwai rabin namiji, wala shay, akwai saka yanka mota, shine la shay huhum ma'ahu. Annasu rajulun, mutane kashi uku ne: akwai namiji, akwai nisfu rajul, akwai la shay, akwai wanda ba kowa ba. Yace amma farrajulu, kaga abin da ake ni da arrajul namiji, mallahu ra'yun sa'ibun, wanda yake da ra'ayi miƙaƙƙe, ra'ayi na ra'ayi na ƙwarai, wa yushawiru, kuma yana shawara. Gashi da fa'inta cikin al'amura, Allah ya taimake shi yana fa'inta, sannan kuma yana shawara. Yace walakin wa nisfu rajul, rabin namiji, mallahu ra'yun sa'ibun walakin la yushawir, Shine wanda yake da ra'ayi daidai miƙaƙƙe, ke da fahimta amma bai shawara, ko kuma wanda yushawiru walakin aw yushawiru walakin la ra'ayi lahu, ko yana shawara amma bai da ra'ayi, bai da fahimta. To wannan in yana shawara ɗaya daga ciki, ko yana shawara amma babu fahimta, rabin namiji ne, ko kuma yana fahimta amma bai shawara, rabin namiji ne. Sai ce wala shay, wala shay, amma kaga wanda ba kowa ba, man la ra'ya lahu, wanda bai da fahimta, bai ganewa, wala yushawir, kuma bai shawara, shi bai ganewa kuma bai shawara, shine ake ce ma huhun ma'ahu. Dan haka malati qala Ja'far as-Sadiq, Ja'far as-Sadiq ya ce radiyallahu anhu li Sufyan ath-Thawri, da Sufyan ath-Thawri, shawir fi amrika, ka shawarci a cikin al'amarinka, alladhina yakhshawna Allah ta'ala. In za ka yi shawara, ba kowa ba ma ake ba shawara. Yace wanda ya kamata ka shawarta cikin sha'aninka masu jin tsoron Allah. Su ai masu jin tsoron Allah? Malum inna ma yakhsha Allah, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Mun fahimta? Zaka malai ce wa talabul ilmi, neman ilimi, min a'ala al-umuri, daga cikin manya-manyan ababe. Neman ilimi shi a cikin manya-manyan ababe. Zaka shi ya dace ma a abun nan a mai da hankali wajen shawara ko wa as'abiha, kuma na cikin mafi ababe masu yauni, masu girma. Neman ilimi sai mutum ya dage wallahi, zuwa makaranta kullum in ba mutum na da juriya ba da bai iyawa. Neman ilimi ya yi neman kuɗi wuya. Neman ilimi ya yi neman kuɗi wuya. Malai ce fakanatul mushawaratu fihi ahammu wa awjab, dan haka sai zamanto shawara a cikin neman ilimi ta kasance ahammu, mafi muhimmanci, wa aujab, kuma tafi dacewa a nemi abin a nemi shawara a ciki. Qala al-hakim, wani mai hikima ko al-hakim na cewa idza zahabta ila Bukhara, idan ka tafi garin Bukhara, gari ne, la ta'jal fi ikhtilafi ila al-a'imma, kakkai gaugawa, la ta'jal, kada kai gaugawa, ikhtilafi ila al-a'imma, gun saɓani wajen malamai, kaje wajen wancan malam, kaje wajen wancan, kaje wancan, ci kakkai wannan. Wamkuf shaharaini, in ka zo ka zauna wata 2, hatta ta ta'ammal, hakka lura, wa takhtara al-ustadhu, sai ka zaɓi malami. Yace ka zo karatu garin da ba naku ba misali, to in ka zo kakkai gaggawan zuwa wajen malami, wancan ka sa littafi, wancan ka sa, ya ce kakkai wannan kuskure ne. Ka tsaya ka lura, ka fiddo malami cikin wa'annan malaman. Fa innaka, ya ce me dalili, idan ka tafi, idza zahabta ila alamin, idan ka tafi wajen alimi malami, wa bada'ata bis-sabqi, ka fara karatu, as-sabqi soma karatu shine as-sabqi, ka soma wajen karatu, inda hu agunsa, rubbama la yu'jibuka darsahu, ta yi wataƙila darasin ba zai birge ka ba. Kai ka yi gaggawa ka je ka zauna, kuma sai ka fara zuwa, ba a san ɗalibin ilimi dinga yanke karatu. Fatatrukuhu, sai ka bar sa, wa tadhhabu ila akhar, kuma sai ka je wajen wannan. Yace to irin haka fala yubaraku laka fi ta'allum, ba a sa maka, babu albarka cikin karatunka. Duk wanda zai karatu ya fara nan ya katse, ya katse nan, to sai kaga sai rasa inda ya dafa. Ba ku lura da haka nan ba? Ko mun da actual kinmu yanzu, inda zaka sa nan ka je can ka rasa malamin da tsayayyen da zai karantar da kai. Ai galiban malamin da ka ji cewa mutum yana da malami kaza, yanzu misali irin Imamu Shafi'i, in ya zo gun malami sai ya ga gaba ɗaya karatun sai ya rasa da sai ya baro shi, sai ya kwaso karatun sai ya je wajen wani, sai ya dibi to wani na da karatun da wani bai, sai shi ɗauko wannan karatun gaba ɗaya ke ɗaukowa. Mun fahimta? Amma in ka fara can an sa ka sa wanga littafi can baka ida ba, ka bar shi ka dawo nan, za mu karatu malam ya wannan. Haka muke ta rayuwa ɗaliban karatu ko Allah ya sauwaƙe. Malam ya kawo wannan nuktar a nan, sai yake cewa fata'ammal shaharaini, to dan haka ka lura tsawon wata 2, ikhtiyar al-ustaz, gun zabar malami, wa shawir, kuma kai shawara, hatta la tahtaju ila tarkihi, har kakkaji baka da buƙatar saka barsa, wal i'rad an, kuma kawai da kai a kansa. Fatathbuta indahu hatta yakuna ta'allumuka mubarakan, to ka ilimin ke zaman to mai amrun kabirun, abane mai girma, Fi jami'il, shine tushen dukkanin al'amari baki ɗaya. Tushe ne mai girma a cikin dukkanin al'amura baki ɗaya. Da aka ce al'aslu, tushen abu, mun fahimta? Al'aslu tushe, jam'uhu usul, sai a ce rassuna kenan ko? To haƙuri da dagewa cikin karatu tushe ne mai girma a cikin al'amura baki ɗaya. Sai dai walakinnahu azizun, malati abu ne mai girman gaske, kama kila, kamar da aka ce likullin ila sha'wil ula harakatun walakin azizun fil rijali thabatun. Malati likullin harakatun, likullin ila harakatun ila sha'wil, harakatun likullin ila sha'wil ula. Akwai motsi, motsawa, ai mun san motsi ko? Jam'u haraka, motsi, taharraktu, na motsa. To ya ce harakatun, motsuna, motsi diyawa, likullin ila sha'awil ula, da kowane a fagen ɗaukaka. Ma'ana kowa a fagen ɗaukaka yana motsi, kowa yana motsi gun abin nan fagen ɗaukaka. Sha'awil ula fagen ɗaukaka, kowa yana motsi zuwa ga fagen ɗaukaka, kowa so yake ɗaukaka ko? Idan kana son ka ɗaukaka sai ka motsa. Sai ce walakin, sai dai azizun fil rijali thabatun, ai walakin thabatun azizun fil rijali, tabbatuwa cikin mazaje ko abu ne mai wuya. Tabbatuwa cikin mazaje abu ne mai wuya. Ba san ko kun fahimci baitin ba. Eh, harakatun ila sha'awil ula li kullin, ko li kullin ila sha'awil ula harakatin. Motsi, ana yin motsi a fagen ɗaukaka da kowane mutum, dukkan ɓangare, ba karatu ba kaɗai. Idan mutum na son ya kai fagen ɗaukaka sai ya tashi tsaye, sai ya motsa. Sai dai ce amma abu ne mai girman gaske tabbatuwa cikin mazaji. Ma'ana ba kowane ba ne yake iya dagewa hanya ke da wannan fagen ɗaukakar. Yanzu an gane, yanzu mutum nawa za a fara karatu da su, sai a sa littafi, daga kuma kakin ajima sai su wane da su wane ko kasuwanci ga mutum ana tahiya, hatta libi ma da ake tahiya, ai ba ana son a tahi ba kowa ba ke zuwa, wani daga sama ya yake dawowa, wani daga agar salata ya tsaya kenan, shikenan bai iya hucewa, wani sai an komo da shi tawa. Malaka ƙila an ce ash-shaja'atu sabr sa'a, juriya ko haƙuri ko ash-shaja'a zarumta, sabr sa'a shine haƙurin lokaci, haƙurin lokaci, kai haƙuri na wannan lokaci. Duk wanda zai iya jure ɗan lokaci kaɗan ni, misali irin fagen karatu, to shaji'i ne kenan, ya zama to mutum jarumi. Jarumi shine ke iya jurewa abin da yake da buƙata ya same shi. Fa yanbaghi li talibil ilmi, daka ya fa kamata da ɗalibin ilimi an yathbuta, ya tabbata, wa yasbira, yi haƙuri, ala ustadin, akan malami, wa ala kitabin, kuma akan littafi. In aka sa littafi ka haƙura, ka tabbata sai ka ida shi, hatta la tatrukahu abtar, har kar mutum ya bar littafin al'abtar, watan mai yankakken baya wanda baka ida ba, shine al'abtar, wanda ba a ƙare ba, hayakakke wanda bai ba ida shi ba, sai mutum ya fara kuma bai liƙe littafin ba. Wa ala fannin, kuma akan fannin karatu, hatta la yashtaghila bi fannin akhar, saboda kada ya shagaltu da wani fanni daban. Yanzu misali sai mutum in bai ɗauka da kyawu, farkon ɗalibi, mutum ya zo makaranta, sai ga mutum ya sa arba'una hadisi, ya sa akharlari, ya sa usulus salasa, ya sa wancan. To wanne za karanta? Usulus salasa aqida ce, arba'una hadisi hadisi ne, akhdari fiqhu ne, duk ka tattara fanni fanni ka tattara, wanne za ka fahimta? Kuma dukkanin su babu wanda za a kai za a liƙe shi, an fara ba a kai ƙarshe. Malace to wannan kuskure ne a fagen karatu. In ka zo fa hadisi, to salittahi sai ka'ida, sai ka ɗauko wani ka'ida hadisi, ka tafi ka kai mataki, sai ka aje kuma ka dawo wani fanni daban. Haka ake yi. Amma mutum ya tattaro ya jibgo littafai, sai ga kuma sai ya tara su, kuma gashi nan gashi nan ya tara littafan, amma in ka tsare sai ya karanta maka su, bai karanta su. Kuma in ka ce me ya fahimta, bai fahimci komai ba a ciki. Saboda son ake a ce na littafi kaza da kaza da kaza, amma kun ba iya shi ba. Yin littafi shine iyawa. Ban taɓa manta wata rana wani malamin mai ke zaunar da mu, za a wani wata daura, sai aka ce malam ya ce kowa ya rubuta masa littafan da ya iya, ba littafan da kai ba. Akwai na yi littafi, akwai na iya littafi. Na iya littafi shine zan iya koyar da ke littafin. Na yi littafin, na yi shi, amma na mace shi. Ai ba kai ya shi ba kenan ko? Mun fahimta? Allah ya dacar da mu.
Haka mala ya ce wa ala fannin, akan kuma fannin karatu, hatta la yashtaghila bi fannin akhar qabla an yutqina al-awwal, tun kafin ya kware a cikin fannin farko. Misalin ka ɗauko rabon gado, kana fannin karatun rabon gado, sai kuma mutum ya ce a'a, yanzu kuma zai karawa da usulul fiqh, saboda sai yake zamanto faqihi misali. Kaga mutum bai kware nan kuma ba shi can bai kware ba, sai mutum ya la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Mala yake cewa fa inna zalika kulluhu, kaga wannan gaba, wa ala baladin, ko mutum ya haƙura akan gari in ya je wajen karatu, hatta la yantaqila ila baladin akhar, saboda kada ya hita ya kuma wani gari. An so in ka zo gari ka zauna karatu, to ka bari haka kun kuɗi karatun da ke cikin wannan garin, sannan ka tai wani garin. Min gairi daruratin, ba tare da larura ba, sai mutum kawai ya yanke karatu sai ya bar ya koma ba tare da larura ba. Fa inna zalika, dukkanin wannan bayanin da aka yi, kulluhu gaba ɗayansa, yufarriqul umur, yana rarraba al'amuran ɗalibin ilimi baki ɗaya, wa yushghil alqalb, yana shigaltar da zuciya, wa yudhi'u alawqat, kuma yana ɓannata lokaci, wa yu'dhi almuallim, kuma yana cutar da malami. Duk malamin da ko ke ce aka zo aka sa miki littafi, ɗalibi ke ta zo ta ce wanga yau ta zo da wanga littafi, gobe ta zo, za ki ji ba daɗi. Zaka yana cutar da malami. Wa yanbaghi, malati to ya kamata an yasbira, ya dage, ya haƙura, ala amma turiduhu nafsuhu wa hawahu, ya haƙura akan abin da rayuwarsa take so da kuma son zuciyarsa. Qala ash-sha'ir, mawaƙi yake cewa innal hawa lahu wal hawanu bin ainihi wa sari'u kullu hawa sari'u hawani. Mala yake cewa innal hawan, kaga son zuciya, lahu wal hawanu bi ainihi, shine kaskanci da kansa. Son zuciya shine kaskanci da kansa. Mun fahimta? Innal hawa lahu wal hawanu bi ainihi, kaskanci, son zuciya shine kaskanci da kansa. Kaga mutum da son zuciya, to zaka gan shi kullum cikin kaskanci yake, bai rabuwa da kaskanci. Sai ce wasari'u kullu hawan, kamammen kowane son zuciya, sari'u hawa ne, shine kamammen, wato kamammen walakanci. Ma'ana wanda ya mai da rayuwar shi da son zuciya, to kuma kullum rayuwar tana ta'alluƙe da kaskanci, bai rabuwa da kaskanci. Sari'u kamamme, wanda ya kamu son zuciya, to kuma kaskancin zai kame sa. In mutum ya auri son zuciya, to kaskanci kuma zai aure sa. Malai ce wa yasbira, ya haƙuri, alal mihani, akan jarabobi, wal baliyat, da musibu. Faqad qila, haqiqan an ce mutum ya dole a fagen karatu sai an samu jarabawa da musiba ko? Haqiqan an ce khaza'inul minan, taskokin kyauta, alminan jam'u minna, sai a ce manna Allah, ai baiwa, kyauta kenan ko? To taska shine khaza'in, taskoki da yawa, taskoki, khaza'inul minani, taskokin kyauta, ala qanatiral mihan, suna akan gadodi na jarabawa. Duk kyautar da za a yi mutum, to sai ya taka gadar jarabawa ya samu wannan kyautar. Ba su kuma ba. Duk kyautar da za a yi maka a rayuwa, abin da za ka samu na cikin tsarin ni'ima, dole sai ka tsallaka jarabawa. Shi ne malai ce kila aka ce khaza'inul minani ala qanatiral mihan, taskokin kyauta suna akan gada ta mi ta jarabawa. Wa unshittu, mala ya ce an rera min waƙa. Wa kila aka ce li Ali bin Abi Talib, ta Ali dan Abi Talib ce radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Ala la tanalu ilma illa bi sittatin sa'unbika an majmu'iha bi bayanin zaka'in wa hirsin wa istibarin wa bulghatin wa irshadi ustadin wa tuli zamanin. Mala ya ce ala la tanalu ilma illa bi sittatin, ala mai karatu ka saurara, in ka ji an ce ala ka za ka ji. La tanalu ilma, la tanalu ilma, ba za ka samu ilimi ba illa bi sittatin, sai ka haɗa abu guda shida. Sa'umbika, zan baka labari, an majmu'iha, akan tattaruwar wa'annan abubuwan, bi bayanin, ta hanyar fayyace maka ababe. Yace zaka'in, Mutum ya zamanto mai hazaƙa, mai ganewa. Duk da kake son karatu ba ganewa, dole ka bar shi ko? Zaka'in, mutum ya zamanto da hazaƙa wajen karatu, wa hirsin, da kuma kwaɗayin karatun, ka zamanto kana da amurkin karatun, ba tilasta ka aka yi ba. Wastibarin, da kuma juriya, dagewa a cikin karatu, wal bulghatin, da kuma guzuri, wa irshadi ustazin, da kuma shiriyar malami. Malami ya ce maka daga littafi kaza kai littafi kaza, in ka sauke wannan ka sauke wannan ko? Wa tsuli zamanin, kuma sai ka ɗauki tsawon lokaci ana yi. Allah ya samu fahimci wannan abiyatin. Ala la tanalu ilma illa bi sittatin, ba za ka samu ilimi sai da abu guda nawa? Guda shidda. Yace sa'umbika an majmu'i hadi bayanin, zan baka labarin ababen gaba ɗaya, tattaro maka su gaba ɗaya kuma in fayyace maka su. Yace zaka'in, na har ko hazaka fa'inta, wa hirsin, da kwaɗayi, kana kwaɗayin karatun, wastibarin, da juriya da dagewa kenan ko, wa bulghatin, da kuma guzuri, wa irshadi ustazin, da kuma shiryar malami, ka samu watan malami ya dinga nuna maka hanya, sannan kuma wa tuli zamanin, da kuma tsawon lokaci ana yi. Allah ya datar da mu. Malaki tuwa amma ikhtiyaru sharik, amma kaga abokin zaɓen aboki, fayan bagi ya kamata an yakhtara almujidda, ya zaɓi mutum mai ƙoƙari. In zaki zaɓi aboki, abokiya a makaranta, ki zaɓi da tafi kowa ganewa. Da baki gane ba sai ki laɓe ta ganar da ki. Haka ake yi, haka magabata suke, haka sahabban annabi suke yi. In mutum ya san bai abun nan sai ya zauna kusan wanda ya yi shi fahimta. To almujiddu mai ƙoƙari, wal wara'i kuma mai tsantseni, mai gudun duniya, wa sahibat tab'il mustaqim, ma'abuci ɗabi'u nagartattu, ma'abuci ɗabi'u nagartattu shine tab'il mustaqim, ɗabi'a miƙaƙƙiya ta kirki. Wa yafirra min al-kaslan, malace ka guji aboki al-kaslan, rago, ka guji aboki rago mai kasala, mai rauni wajen karatu. Bature ya ce farisi, wanda bai ganewa. Wal mu'attil, da mai zaman banza, ka guji aboki mai zaman banza, wanda shi kawai bai da aikin komai sai zaman banza, tsegumi. Wal mikthar, kuma da mai yawan surutu, wanda ta ta ta. To in za ka ɗare za ku karatu, in ka ga mutum da surutu ba abokin karatu na ba. Kana son kai murashi a shi ɗauko maka labaru. Kun fahimta? In kuma mai zaman banza ne bai son karatun, to kuma da an ɗauko sai shi sai a hiddo, kana son kai muraja sai shi aza fada, sai a hiddo, kaga babu zancen karatu. Wal mufsid, da kuma ɓannaci, ka nisanci aboki maɓannaci wanda yake fasadi, yake sabo. Wal fattan, da fitinanne, jarababbe. Duk inda ka karatu ka nisanci wa'annan. Yace qala sha'iru, mawaki yana cewa anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu, fa kullu qarinin bil muqaran yaqtadi, fa in kana dha sharrin fa in kana dha sharrin fajanibhu sur'atan, wa in kana dha khairin faqarinhu tahtadi. Yace anil mar'i, ma'anar kalmar ku fahimta, ku diba da kyau. Asalin jumlar la tas'al anil mar'i wa absir qarinahu, kakka tambaye mutun, kakka tambaya akan mutun, ka dibi abokanansa. Ba sai ku fahimci ɓangaren ba. La tas'al anil mar'i, kada kai tambaya akan mutun, wa absir qarinahu, ka dibi abokanansa. Fa kullu qarinin, domin kowane aboki, bil muqarani yaqtadi, yana kwaikwayon abokinsa ne. Kowane aboki kwaikwayon abokinsa yake yi. Fa in kana za sharri, idan ya zamanto ma'abuci sharri ne, to fa janibu sur'atin, i ƙoƙari ka nisance shi kusa da gaggawa, shine sur'a, da gaggawa. Wa in kana za khairan, wa in kana za khairin, idan ya zamanto ma'abuci alkhairi, to fa qarinhu, ka abokatan shi, kai abotaka da shi, tahtadi, da ikon Allah ka shiryu. Malai ce wa in shittu, kuma har yau an rera min waƙa, aka ce la tashabil kaslana fi halatihi, kam salihin bi fasadi akhar yafsadu, adwal balid ila al jalid sari'atan, kal jamr yudau fi Ramadi fatukhmadu ko fayakhmadu. Malai ce la tashabil kaslana fi halatihi, kakka kuskura kai abokantaka, ka abokanci Wanda yake kaslana, mutum mai rauni, mutum rago a wajen karatu, a cikin hali na karatu, kaka kuskura kai abu ta kada shi. Fi halati, ko kuma ya zama cikin halin gaba ɗaya na halin rayuwa gaba ɗaya, in aka ce mutumin ga rago ne, kaka yi abu ta kada shi. Yace kam salihin bi fasadi akhar yafsadu. Yace mutum nawa ne na gari, kam salihin, mutum nawa ne na gari, yafsudu bi fasadi akhar, yake lalacewa dan da lalacewa wani. Mutum nawa ne yake lalacewa ta dalilin wani ya lalace, lalacewar wani zai sa masa shi ma ya lalace. Ba sai kun fahimta ba? Kun fahimci baitin na ƙarshen? Yace adwal balidi ilal jayidi sari'atan, gurɓacewar aljalid, albalid shine wanda bai ganewa, shine albalid, balidi wanda bai fahimtar komi. To cutar wanda bai fahimta ya gurɓatar da mai ganewa sari'atan, abu ne da yake faruwa cikin kusa-kusa. Cutar ko gurɓacewar lalatacce zuwa ga mutunan kirki abu ne mafi sauƙi a rayuwa. Ma'ana mafi sauƙin al'amari ne mutunan banza ya lalata da mutunan kirki. Sai ya ce kaljamari, kamar dai garwoshi ƙanƙashin wuta, yudau fir Ramadi, da za a sanya shi cikin watan arramad, toɗa ko ya zama to haɓɗi ko kuma ƙasa cikin rere. Malace idan aka sa haɓɗi, idan aka sa garwashi cikin haɓɗi ya yake yi? Mutuwa yake ko? Idan ka sa ƙasa cikin, ka sa garwashi cikin ƙasa ya yake yi? Mutuwa yake. To haka mutunan ƙwarai idan ya zauna tare da mutunan banza sai ya zama mutunan banza. Baitin ya fahimtu? Ma'anar ta fito fili. A ƙara maimaitawa. Malai ce la tashabil kaslana fi halatihi, kad ka abokanci mutum rago a cikin halolinsa na rayuwa. Kam salihin bi fasadi akhir yafsadu, kam salihin mutum nawa ne na gari, yafsadu bi fasadi akhir, yake lalacewa da lalacewar wani. Yace adwal balidi, gurbacewar mutunan banza, ilal jalidi sari'atan, zuwa ga mutunan kirki abu ne mai sauƙin al'amari. Kaljamari, kamar watan garwoshi, yudau fil Ramadi, da ake sanya shi a cikin toɗa, fa tahmadu, sai kaga garwoshin ya mutu, duk zafin sa sai kaga ya mutu. Malai yake cewa wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah yana cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra, dukkanin abun haihuwa ana haihuwa shi ne akan fitra, akan musulunci, akan tabi'a ta addinin musulunci. Dukkanin wani abun haihuwa ana haihuwa so ne ai wannan. Fa in kana abuwaihi yahu, fa in illa anna abuwaihi yahu yuwahhidanihi, sai dai kawai uwayensa ne ke yahudantar da shi. Idan Yahudawa ne sai su yahutantar da shi, amma lokacin da ya zo duniya akan fitra ta addini ya zo. Au yunassiranihi, ko su mayar da shi ba nasari, au yumajisanihi, ko su mayar da shi ba majusi. Ba Yahudawa mabiya Annabi Musa, nasarawa mabiya annabi Isa, majusawa masu bautar huta. Mala ya ce alhadis, wannan hadisi ne, hadisin Imam Muslim ne. Wa yuqalu, ana cewa bil hikmati, a cikin wata hikima, bil farisiyya, da farisanci. Wannan farisanci za mu karanta. Kaga yi malama karatun ya zo da za mu za mu karanta farisanci. Wani abu sai karatu. To wa zai karanta ne? To mu karanta. Malam ya ce ya rabda, ya rabda, ku shakali, ai bai da shakali ko? Ya rabda badtar buda zama Badar. Ya rabda badtar buda zama Badar. Kun yi wasalin? Ya rabda badtar buda zama Badar. Haƙƙa zatillahi, haƙƙa zati bakallahi samad. Ya rabda Arad tara sawa jahim. Ya rabda arad tara sawa jahim. Ya ratiku, ya ratiku kirata ya ba na'im. Ya ratiku ku kirata, ku kirata, ku ya ratiku ku kirata ya ba na'im. Mun yi wasali? Ai ya kamata a samu wasu su ɗan karanta nan bai ta kashe mu fassara. Wa zai karanta na ji? Malama? In maimaita kenan. Mala ya ce, ya rabda badtar, ya rabda badtar buda, buda zama Badar, zama rabad, zama rabad, afwan, zama rabad. Ya rabda badtar buda zama rabad. Haqqa zati baka Allahi samad. Haqqa zati baka Allahi samad. Ya rabda arad arad tarasawa jahim. Arad tarasawa jahim. Ya ratiku ku kirata, ku kirata, e kirata, kirata ya ba na'im. Sai mu je fassara. Za mu fassara farisanci ko? Mala ya ce ya rabda, ya kai mugun aboki. E shi ne ya rabda. Ya rabda, ya kai mugun aboki. Badtar, cutar da kake ma abokinka, cutar da kake ma abokinka, buda zama rabad, ta fi cutar baƙin maciji. Ya kai mugun aboki, cutar da kake wa abokinka ta fi ta baƙin maciji. Kun fahimta? Ya rabda shine ya mugun aboki, badtar cutar da kake wa abokinka, buda zama Badar, ta fi cutar baƙin maciji. Kun fahimta? Fassarar ta ga kowa ya gane fassarar? Mu wuce gaba kenan. Yace haqqi zati baka Allahi samad, na rantse da zatin Allah, haƙƙi zati baka Allahi samad, na rantse da zatin Ubangiji shine Allah ko as-samad, wanda ake nihi da buƙata. Kaga rantsuwa ce yana da taukilin maganarsa cewa mugun aboki cutar da yake ma abokinsa ta fi cutar bakin maciji. Sai ya ce mi ya rabda, miye ya rabda, ya kai mugun aboki. Ya ce ara, arad ko arad tarasawa jahim, kana so ka kai abokinka gangaren jahannama. Arad tarasawa jahim, kana so ka kai abokinka gangaren fitar jahannama. Ya ce ya radiku, ya kai abokin ƙwarai, ko ya kai mai abokin kirki, ya kai mai abokin kirki shine ya radiku. Ku kirata, ka ci gaba da abokantakarsa shine kirata. Ya bana i ya kai ka gidan aljanna. Mun fahimta? Ya ratiku, Ya kai mai abokin kirki, kirata ka ci gaba da abokantakarsa, ya ba na'im, ya kai ka aljannan ni'ima. Mun gane baitin? Wadihun wa mafhum. Eh, to a fassara min kakin a wuce. A fassara min kakin mu wuce shi. Na'am? To ba za a karanto ba. To ba ji fassarar. Ya rabda badtar budaza rabad. Masha Allah. Haƙa zati baka Allah samad. Okay. Ya rabda arad tarasawa jahim. Kana son ka kai aboki ka gangaren jahannama ko? Ya ratiku kirata ya ba na'im. Masha Allah, kuma kun san Farisa yawa da farisanci su kun yi. Mala ya ce waqila, an ce in kunta tabghi ilma min ahlihi aw shahidan yukhbiru an ghaibin fa'tabir al-ard bi asma'iha wa'tabir as-sahiba bis-sahibi. In kunta, in ka kasance, tabtaghi al-ilma, kana neman ilimi, min ahlihi, da masu shi ilimin, aw shahidan, ko wanda yake halarce, yukhbiru, da zai ba da labari, an ghaibin, akan wanda baya nan, to malati fa'tabir, ka lura, fa'tabir al-ard, ka lura da ƙasa, bi asma'iha, da sunayenta. Duk manomi ya san ƙasa suna suna ce, huri huri, kowa da sunan shi. Yace wa'tabir as-sahiba bis-sahibi, kuma ka lura da aboki da abokinsa, yadda abokin yake haka shi ma zai kasance. Zama da madokin kawwa shi ke sa farin kai. Faslun fi ta'zimil ilmi wa ahlihi, fasli da ya zo ya bayanin game da ilimi, ya girmama ilimi da ma'abuta ilimi. Malai ce i'lam, ka sani, anna talibal ilmi, lalle ɗalibin ilimi, la yanalu ilma, ba zai samu ilimi ba, wala yantafi'u bihi, ba zai fa'idantu da shi ba, ba zai muci moriyar ilimin ba, illa bi ta'zimil ilmi wa ahlihi, sai ya girmama ilimin da ma'abuta ilimin, wa ta'zimil ustazi, da kuma girmama malami, wa tawqirihi, da girmama shi. Tawqiri shine darajantawa, darajantar da malami. Faqad qila, haqiqan an ce, ma wasala man wasala illa bil hurmati, wanda ya kai ga abin da yake nema bai kai ga abin da yake nema ba sai ta dalilin al hurmatu, girmamawa. Wa ma saqata man saqata, wanda ya fadu bai fadu ba, illa bi tarkil hurmati, sai ta dalilin barin girmamawa. Duk wanda kaga ya kai inda ya kai, to ya darajata da abin da yake nema ne ko? Dole ka kuma kaga ya faɗo akan abu, to bai ɗauke shi daraja ba ne, shi yasa. Malai yake cewa waqila, an ce alhurmatu, ita alhurma ko girmamawa ko darajantawa, khairun min at-ta'ati, tafi da'a. Ala tara, malai shin baka gani, annal insana, cewa mutum, la yakfuru bil ma'asiya, dan kai sabo baka kafirta. Idan mutum ya sabo Allah baya kafirta. Wa inna ma yakfuru, sai dai mutum yana kafirta ne bistikhfafiha, idan ya walakantar da wannan abun, wa bi tarkil hurmati, da kuma barin alhurma ko kuma girmamawa. Wa min ta'zimil ilmi, na daga cikin girmama ilimi, mala ya ce ta'zimul muallim, girmama malami. Qala Ali karramallahu wajha, Aliyu Allah ya kara masa yarda yake cewa ana abdu man allamani harfan, ni bawa ne da duk wanda ya karantar da ni harafi ɗaya.
Ni inji Aliyu dan Abi Talib sarkin Annabi ya ce ni bawa ne ga duk wanda ya karantar da ni harafi ɗaya. In sha'a ba'a, in ya ga dama ya kai ni kasuwa ya sayar da ni, wa in sha'a ataqa, in ya ga dama ya kuma watan ya intar da ni, wa in sha'a istaraqa, in ya ga dama ya bautar da ni. Mun fahimta? In ji Aliyu dan Abi Talib. Wa qad unshittu fi dhalika shi'ra, haƙiƙan an rera min waƙa a cikin wannan zance. Ra'aitu a haqqal haqqi haqqul muallimi, ra'aitu a haqqal haqq haqqal muallim wa aujabahu hifdan ala kulli muslimin. Malati ra'aitu haqqal muallimi a haqqal haqqi. Kun fahimci da aka yi? Ra'aitu haqqal muallimi a haqqal haqqi. Malati na ga mafi haƙƙi shine haƙƙin malami. Mafi haƙƙin da ya kamata a miƙa shine haƙƙin malami. Wa aujabahu hifzan, kuma shine ya wajiba a kiyaye ala kulli muslim, kowane musulmi ya kiyaye shi. Ra'aitu a haqqal haqqi, na ga mafi cancantar haƙƙi haqqal muallimi, haƙƙin malami. Wa aujabahu, kuma ya zamanto wajibi hifzan a kiyaye shi ala kulli muslimin, akan kowane musulmi. Laqad haqqa, mala ya ce ya cancanta an yuhuda ilaihi. Mala ya ce laqad haqqa, haƙiƙan shi malami ya cancanta an yuhuda ilaihi alfu dirhamin, ay masa kyautar dirhami 1000 li ta'limi harfin wahidin karama, dan karantar da harafi ɗaya saboda girmamawa. Ko kuma mu ce laqad haqqa, ya cancanta an yuhuda ilaihi karamatan, watan ai masa kyauta ta dirhami 1000 karamatan dan girmamawa, li ta'limi harfin wahidin, saboda karantar da harafi ɗaya. Ma'ana malam ya cancanta da masa kyautar dirhami 1000 saboda karantar da yayi harafi ɗaya. Mun fahimta? Bai abiyatun sun fahimtu? Ba sai kun gane su ba. A wuce. Mala ya ce ra'aitu a haqqal haqqi haqqal muallim, na ga mafi cancantar haƙƙi shine haƙƙin malami. Mafi cancantar haƙƙin da ya kamata a ce an kula da shi haƙƙin malami. Sannan wa aujabahu, kuma yake wajibci, wajibi ne hifzan ala kulli muslim, kowane musulmi ya kiyaye shi. Shine mafi wajibci akan kowane musulmi ya kiyaye haƙƙin malami. Sai ce laqad haqqa an yuhda ilaihi alfu dirham, malam ya cancanta a yi masa kyautar a bashi tukucin dirhami 1000 karamatan dan girmama shi shi malam, da ta'alimi harfin wahidin, saboda karantar da ya harfi guda. Yanzu ya abin ya hito hiliko. Malam ce fa inna man allamaka harfan wahid harfan, duk wanda ya karantar da kai harafi ɗaya, mimma tahtaju ilaihi, cikin abun da kake buƙata da shi fi dini, a cikin addini, wa huwa abuka, shi babanka ne fi dini, a cikin addini. Wa kana ustazuna, malamin mu ya kasance shekul ash-shekhu, babban malami, al-imamu, wanda yake shugaba, sadiduddini, mai daidaita addini, shine sadid, ake sadda ya daidaita. Ash-Shiraziyu rahimahullahu ta'ala, nan garin su ne, an danganta shi zuwa garin su, Allah ya ji kansa. Qala yake ya kula yake cewa qala mashayikhuna, malamanmu suna cewa rahimahumullahu, Allah ya ji kansu, man arada an yakuna ibnuhu ma'aliman, duk wanda ke son ɗansa ya zama malami, fa yanbaghi an yura'il ghuraba min al-fuqaha, to ya kamata ya dinga kula, ya dinga lura, yura'i ya lura da al-ghuraba, baƙi, min al-fuqaha, daga cikin malamai, ya dinga lura da baƙin malamai, ma'ana ya dinga ɗaukar ɗawainiyarsu, wa yukrimahum, kuma ya dinga girmama su, wa yut'imahum, ya ciyar da su, wa yu'azzimahum, ya girmama su, wa yu'tiyahum shay'an, ya dan ba su wani abu na abin sa aljuhu. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, idan ko ɗansa bai zan malami ba, duk wanda ya wannan in ɗansa bai zan malami ba, yakunu ilmuhu aliman, to jikarsa zai zama tuwo malami. Mun fahimta? In kayi wannan hidima da malami, Yace ɗanka bai zama malami ba, to ba shakka da ikon Allah jikanka zai zama tuwa malami. Wa min tawqiril muallimi, na daga cikin girmama malami, Allah yamshi amamahu, kake tafiya gaban malami, kake tafiya gaban malami. Wala yajlisa makanahu, kakka zauna inda malamin yake zama, a kujerar da malama take zaunawa sai ki dana kujerar, ba a haka, ba a yi. Mun fahimta? Masha Allah. Wala yabtadi bil kalami indahu illa bi idnihi, kuma kakka so magana in ka zo wajen shi sai shi ya ce kai magana. Mafhum? Wala yukthiru al kalama indahu illa bi idnihi, kuma kakka yawaita zance in ba shi ya ce kai ba. Wala yas'ala shay'in illa inda malalatihi, kakka yi tambaya akan wani abu sai inda ya shafa, irin shafa haka shine malala, mutum ya dan saki haka shafa. Wa yura'il waqta, kuma ya ce ya lura da lokaci. In malama ya ce maka lokaci kaza ka zo kai karatu, ko malama ta ce miki lokaci kaza ki zo ki karatu, ko ki lura da wannan lokaci. Yace wala yaduqal bab, kuma kake zo makaranta ki iske malama bata zo ba, ki duki ƙofar gidanta, kake wannan. Bal yasbira, sai dai mutum yayi haƙuri hatta ya khuruja, har malamin ya fita, saboda girmamawa. Malai ce wa fil jumlati, ana iya cewa a taƙaice, shine wa fil jumla, a taƙaice, ya tuluba ridahu, ya nemi yardan malami, wa yajtanibu sukhtahu, ya nisanci hushin malami, wa yamtathila amruhu, ya kuma bi umarninsa, fi ghairi ma'asiya, inda ba sabon Allah ba ta'ala madaukaki. Fa innahu la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyati al-khaliqi, yadda al'amari yake ba a da'a da wani abun halitta a cikin sabon Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar da manzo Allah ya ce, inna sharran nasi, mafi sharri cikin mutane, man yuzhiba dinahu, wanda yake tafiyar da addininsa, li duniya ghairihi, don wani shi ya samu duniya, wanda yake barin addininsa saboda wani ya samu duniya. Annabi yana cikin mafi sharrin mutane a rayuwa. Ba sai kun fahimta ba. Mafi sharrin mutane wanda zai je yayi saban Allah dan dai wani ya samu duniya. Annabi tana cikin ka zo ka kashe wani dan wani ya samu kujerar mulki. Sharri ki kana cikin, annabi ce wannan mutum na cikin sharrin mutane. Yanzu ma'ana ta fito fili ko? Inna min sharrin nas, ko inna sharran nasi man yuzhiba dinahu, wanda yake sayar da addininsa, ya bar mutuncinsa, ya bar aikin alkhairi da yake yi saboda wani ya samu duniya a rayuwa. Wa min tawqirihi, na daga cikin girmama malami, tawqiru auladihi, girmama diyansa, auladihi, girmama diyan malamin, wa man yata'allaqu bihi, da duk wanda malami yake da alaka da shi. Wa kana ustazuna, malamin mu ya kasance Sheikhul Islam Burhanuddin sahibul Hidaya rahmatullahi alaihi. Wannan duk mun yi bayanin shi. Yahki, yana ba da labari, me ya ce? Anna wahidan, lalle dai daga cikin kibaril a'immatu Bukhara, daga cikin malaman Bukhara, wani malami cikin manya-manyan malaman Bukhara, kana yajlisu majlisar durus, ya kasance yana zama masaukin mazan wurin karatu. Wa kana yaqumu fi khilal ad-darsi ahyanan, wani lokaci sai aga malam ya miƙe ana karatu, malam na karatu kawai sai aga kawai malam ya miƙe. Fasaluhu an zalika, sai suka tambaye malam akan wannan, ana karatu kawai sai aga malam ya miƙe kuma ya zauna. Sai aka ramaka Allah, wata sunna ce ko kuma a zancen yake? Fa qala, sai ya ce, inna ibna ustazi, ya ce dan malami na ne, yal'abu ma as-sibyan, yake yara, yake wasa tare da yara. Dan malam ne, dan malami na ne yake wasa tare da yara. Fi sakkati, a cikin hili, a hili shine sakka. Waya ji'u ahyanan ila babu masjid, in suka na wasan sai wasa ta kawo su har bakin masallaci. Fa idza ra'aytuhu, ya ce ni kuma in na ga dan malan, aqumu lahu ta'ziman li ustazi, sai in miƙe dan girmama malami na. Wannan yayi gulu bare gaskiya, wannan an wuce bare gaskiya, an yi guluwi. Wa kana alqadi Imam al-Fakhruddin, malati al-imam alqadi wanda mai hukunci, shi wanda ke yanke hukunci, alƙali shi ake cewa alqadi da larabci. Da kaji alqadi, alkali kenan. Hausawa satuwa suka yi. Al-imamu limami shugaba, Fakhruddin abin alfahari wa addini.
Fakhruddin, abun alfahari wa addini, al-Arsbandiyu sunan garin su ne, ra'isul a'imma, shugaba na jagorori, fi Marwa, a garin Marwa. Wa kana sultanu yahtarimuhu. Malai ce malami ya kasance, sarkin garin ya kasance yana girmama shi, shiwa alqadi Imam Fakhruddin, ghayatul ihram, matuƙar girmamawa. Wa yaqulu, yana cewa inna ma wujidtu fi hadha al-mansibi bi khidmati al-ustaz. Yace haƙiƙan na samu wannan matsayi na zama alƙali, babban alƙali ne, ta hanyar hidima da malami. Na samu matsayin da na samu ne ta hanyar yi wa malami mi hidima. Fa inni kuntu ukhdimu al-ustaz al-qadi, ya ce na kasance ina wa malami na alqadi al-imam Aba Yazid ad-Dabusi. Ad-Dabusi sunan malamin sa kenan. Yace na kasance ina masa hidima. Wa kuntu akhdimuhu, na kasance ina masa hidimomi. Wa atbakhu ta'amuhu, ni ke na dafa masa abinci 30 sanatan, shekara 30. Yace na je wajen karatu tsawon shekara 30, ni ke wa malam hidima, duk wani aikin malam ni ke. Yace kai bari in kai ƙarshe, hatta abincin malam ya ce ni ke dafawa. Yace wala akulu minhu shay'an, kuma sai in dafa abincin bana cin komai daga cikin sa saboda girmama malami. Wa kana shaykhu al-imam ajallu al-ajallu shamsul a'imma al-Halawani rahimahullahu ta'ala. Ash-shaykhu muka ce malami ko, al-imamu shugaba, shamsul a'imma ranar shugabanni, al-Halwani mutuna Halwan, rahimahullahu, Allah ya ji kansa. Qad kharaja ila Bukhara, wata rana ya tafi garin Bukhara. Wa sakana fi ba'd al-qura, ya zauna a cikin wasu ƙauyuka, ayyama wasu kwanaki, li hadithatin, saboda wani abu da ya abku, shine hadisa, wani abu da ya faru shine hadisa. A ce bature na cewa accident, abun da ya zo ba a yi tsammani sauko, shine hadisa. Waqa'at lahu, ta abku gare sa. Wa qad zarahu talamizuhu, malum ɗalibansa gaba da suka yi masa ziyara. Ghaira shaykh al-imam al-qadi Shamsuddin al-A'immati Abi Bakr Az-Zarnaji, shi kadai ne bai zo wajen shi ba. Sai malam ya tambaya, faqala lahu, sai malam ya ce da shi hina laqiyahu, lokacin da ya haɗu da shi, lima lam tazurni? Yace me dalilin ba kai min ziyara ba, duk ɗalibai kowa ya zo ban da kai. Qala, ya ce ga malamin, qala lahu, sai ya ce masa kuntu mashghulan bi khidmati walidati, na kasance na shagaltu da yawa mahaifiyata hidima. Shi yasa wata lokacin da aka yi malam ziyara ba ta mahaifiyata nake ma hidima. Faqala, sai ya ce turzaqul umra, za a arzikta ka, Allah zai baka tsawon kwanaki. Ma'ana ka san annabi ya faɗa cewa idan mutum yana ma mahaifiyarsa biyayya to zai samu, yana buƙatar albarka a cikin shekarunsa, ya dinga ma sada zumunta, da cikin sada zumunta kyautata ma uwaye. Yace turzaqal umr, za a arzita ka da tsawon shekaru masu albarka, amma wala tu dars, sai dai ba za ka samu ɗanɗanon karatu ba, ba za ka samu moriyar daɗin karatu ba. Za ka samu shekaru masu albarka, amma kan karatu raunak. Raunak shine idan mutum ya zo yana karatu kowa yana fahimta, shine raunak. In kana magana kowa yana fahimta. A wajen darasi dai kamar in za ka yi karatu, za ka karantar da mutane ɗalibai, to ba za su fahimta ba. Kana ba ta fahimta. Amma da cewa kana da haka ya kasance. Ƙura malace ya kasance yana zama a cikin mafi yawan lokacinsa a cikin ƙauyuka. Walam yantazim lahu darsan, amma tsarinsa bai yi ba. In ka zo ka saurare ka ji babu daɗi, ka bar zuwa kawai. Duk wanda ya zo ya je da ke karatu bai komowa. Faman ta'azza minhu ustazuhu, duk wanda malaminsa ya cutu dalilinsa, ya cutu da cutuwarsa, yuhramu barakatul ilmi, ana harantar da shi albarkar karatu. Duk wanda malaminsa ya cutu dalilinsa, yuhramu barakatul ilmi, ana haranta masa watan albarka ta karatu. Malam ya ce wala yuntafa'u bihi, kuma ba za a amfani da shi ba, da shi karatun, illa qalilan, sai da wannan abu kaɗai.
Mimali ya ce innal muallima wat tabiba kilahuma. Kaga malami, tabbas malami mai koyawa, kuma tabiba da likita, kuma ɗaya daga cikin su, kowannen su, la yansahani idza ma huma lam yukrama. Ba za a samu nasara a kansu ba, ba za a samu dagewa abin da ake da buƙata ba inda ba a girmama su ba. Idan ka zo likita wajen magani sai kana likita tsawa, kamar likita zai maka magani? To haka malami idan baka girmama shi ba, ba zai baka karatu ba, ko za a baka sai a haranta maka wasu karatu. Shekarun baya malaman zauri da suke karantar da mutane addini, wallahi suna da pedagogy da mutane zuwa su da ita. In aka lura da natsuwar ɗalibi cikin ɗalibai, sai ga malam ya ware masa lokaci na karatu, sai ga ya ɗan gidan malam a koda yaushe zai iya zuwa yayi karatu, kuma akwai karatun da za a baka wanda sauran ɗaliban ba a ba su ba. Sai malam ya mutu, duk ɗaliban malam an rasa mai wannan karatu, sai shi kaɗai ke da wannan karatu. Mun fahimta? To yanzu ba a cika, yanzu in ba irin masu halqat ba ilmiya su suke da wannan tsarin, suna da irin wannan tsarin. To da malami da likita la yunsahani idza lam yukrama, matuƙar ba a girmama su ba, to ba su daga ƙafa, sannan kuma ba a samun nasara a kansu. Fasbir lida'ika, ka zauna ka yi haƙuri da rashin lafiyarka, adda rashin lafiya. In jafauta tabibahu, in ka wautar da likitancinsa, idan ka walakantar da likitancin likitan, to ka je ka haƙura da rashin lafiyarka. Waƙana, ka ƙana'antu, ka wadatu bi jahalika, da jahilcinka. In jafauta mu'allima, in ka wautar da malami, idan ka wautar da malami to ka haƙura da zuwa makaranta. Haka likita ma idan ka wautar da shi, ka haƙura da maganinsa. Malai ya ce wa hukiya, an hakaito annal khalifata, cewa al khalifa, miye khalifa? Da ka ji a karatu an ce al khalifa, wanda ya shugabanci musulmi zamaninsa shine khalifa. Harun rashid da ake kira da Harun rashid, ba'asa ibnahu ila al-Asma'i, ya aika ko ya tura ɗansa gum al-Asma'i, wani malami da aka yi, li yu'allimahu al-ilma wal adaba, dan ya san da shi ilimi da ladabi. Kusan fa ilimi daban, ladabi daban. Ilimi daban, ana iya samu mutum da ilimi amma bai da ladabi, kuma ana samun mutum da ladabi bai da ilimi. Yanzu galibin makarantun ƙasa ne, misalin ya turo ɗansa wajen malami a koya masa karatu da ladabi, sai shugaban ƙasar ya biyo, khalifan sai ya ga malami na arwalla yana wanke tiya, ɗan shugaban ƙasa na zuwa wa malamin ruwa yana wanke ƙafa. To bar ku ji abin da ya faru. Fa'atabal asma'i, sai wa al-asma'i fada, shine fa'atabal asma'i, sai masa fada, ya masa mulahaza, ya ja kunnansa, shine mu'ataba. Fi zalika, a cikin wannan, bi qauli, da fadarsa, inna ma ba'athuhu ilayka litu'allimahu, ya ce sani dai fa na turo shi ne dan ka karantar da shi. Farisanci ne ba larabci ba ne, an samu tadakhulul lughat. Yace tunda nake ban taba dokar alkagada, miye kagada? Takardar mai rubutu, takarda mai rubutu zaki tuma kagada, takarda mai rubutu. Yace ban taba dokar takarda da rubutu ba illa bi taharati, face sai na tabbatar na yi arwalla. Mun bayyanta. Wa shaykhul Imam Shamsul A'immat As-Sarkhasi rahimahullahu ta'ala, malci wata rana shaykhul Islam, malamin musulunci Shamsul A'imma As-Sarkhasi, sunan gare su ne, ya ce rahimahullahu ta'ala kana mabtunan, ya kasance yana fama da ciwon ciki. Mabtunan, ciwon ciki, yana fama da mi ciwon ciki. Wa kana yukarriru fi lailati, ya kasance yana takara. Kusan takara, maimaita karatu, maimaitawa, maimaitawa, maimaitawa.
Shine taqara, yana maimaita karatu. Wa kana yukarriru, ya kasance yana takara, yana maimaita karatu fi lailatin, a cikin dare. Fatawadda fi tilka lailati 17 marra, sai da ya arwalla so 17 cikin wannan daren. Yana karatu, yana karatu, sai arwallarsa ta walwale, sai ya je ya yi arwallan kuma ya dawo ya ci gaba da karatunsa. Sahiya bata waye ba sai da ya arwalla 17. Li'annahu kana la yukarriru illa bi taharati, saboda ya kasance baya maimaita karatun sai da tsarki. Wa min ta'zim wa hadha, ya ce wannan li'anna al-ilma nuru, saboda shi ilimi haske ne. Wal wudu'u nurun, kuma arwalla ma haske ce. Fa yazdadu nuru ilmi bihi, sai hasken ilimi ya karu da hasken arwalla. Idan mutum ya arwalla yana cikin addu'ar mala'iku, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma gashi kana karatu, kaga haske akan haske ko nurun ala nurin. Sai mala yake cewa wa yad'u kutubat tafsiri fawqa sa'iril kutubi ta'ziman. Idan ka tara littafai, to sai ka dora littafin tafsiri saman sauran littafai. Tafsiri shine saman littafai, shi kuma Qur'ani yana saman sa. Duk littafai za a tattarawa, to tafsiri ya zamanto a sama. Ta'ziman, dan girmamawa. Wala yad'u alal kitabi shay'an akhar, kakka dora wani abu saman littafi, kakka dora wani abu saman abun karatu. Wa kana ustaduna Shaykhul Islam Burhanuddin rahimahullahu ta'ala kana yuhki, ya kasance yana hakaito an shaykhin min mashayikha, daga wani malami cikin malamai. Me ya ce? Anna faqihan, lalle wani lokaci wani faqihi masanin fiqihu, kana ya kasance wada al-mihbarata ko al-mahbarata, tawada. Ai mun san tawada ko? Tawada da ake rubutu da allo take cewa al-mihbara. Nan muna cewa taddaha ko? Duk ita ne. Yana dora, ya dora al-mihbara, tawada, ala al-kitabi, akan littafi. Fa qala lahu, sai aka ce wa malam bil farisiya, da farisanci. Mun fara karatun farisanci kenan ai. Barna barna ya bi, barna ya bi, barna ya bi. Zama na barna ya bi, ba za ka yi albarka cikin karatu ba. Shi ne barna ya bi. Aka ce masa barna ya bi, ai ba za ka yi karatunka ba zai yi albarka ba. Ka ɗora wani abu saman littafi, shi mai ya ɗora, taddafa ce ya ɗora. Malace wa kana ustadun alqadi, malamin mu alqadi ya kasance al-imamu, shugaba al-ajallu Fakhruddin al-islam al-ma'ruf bai Qadi Khan, sunan shi Qadi Khan da aka san sa, rahimahullahu ta'ala, ya kulina cewa in lam yurid bi dhalika al-istikhfafa, idan ba a nihin walakantarwa, idan mutum ya dora wani abu saman littafi ba da niyyar walakantarwa ba, malace fala ba'sa bihi, babu laifi game da wannan. Idan ka dora wani abu saman littafi ba da niyyar walakantarwa ba, mala ya ce babu laifi akan wannan. Wal aula, amma abunda yafi an ya taharraza anhu, ya kiyaye game da wannan. Wa min at-ta'zim al-wajibi, daga cikin abun da yake na girmamawa wanda yake wajibi, an yujawwida kitabahu, kitabatal kitabi, ya kyautata shi da yujawwida, ya kyautata rubutun littafinsa. Kuma san da ana rubutu ko? Mu yanzu ba cika rubutu ba, kowa dai sai da buɗe littafi a abun nan. To su da in karatun ma ai rubuta, wasu rubuta suke, malam na faɗi suna rubutawa. Shine ce daga cikin girmama karatu, daga cikin girmama karatu mutum ya girmama littafi, ya kyautata rubutu, ya kyautata rubutunsa. Uzli hada. An yujawwida alkitaba, ya abun nan, ya kyautata kitabatal kitabi, kyautata rubutun littafi, littafin da kake rubutawa to ka kyautata shi, domin su takardun da ake tattara suna kiran shi da alkitab, abin da ake rubutu. Sai ma ce wala yuqarmita, kada yayi Rubutu ɗan matsi-mitsi shine yuqarmita, kada ya mammatse rubutu. Mun fahimta? Wala yuqarmita, kada ya mammatse rubutu. Wa yatruka alhashiyata inda illa inda darurata, a illa inda darurati, kuma ya bar hashiya. Hashiya shine kamar espace ƙasan littafi ko gehe ko sama, shine hashiya. Zaka ga littafi misali ka ɗauki wasu littafai na hadisi, sai ga an komo ƙasa an ce maka akhrajahu, can ai maka akwai abin da ake cewa wata alama da ake sai a sa limero n, sai a dawo ƙasa kuma a sa n, sai a baka masdari, shine hashiya. Wannan shi ake cewa alhawashi. Mun fahimta? To ya bar alhashiya, ya bar wani huri espace wanda ba a yi rubutu ba a cikin ta, sai in darura haka ta kama, sai in darura kawai. Malai ke cewa warawa Abu Hanifata, Abu Hanifa ya rawaito, ya ga a ya ga ra'a ya ga katiban wani mai rubutu, yuqarmitu fil kitabati, yana mammatsa rubutu, yana yin ƙanana, yana mammatsa rubutu. Fa qala lahu, sai ce masa lima tuqarmit khattaka, dan kake mammatsa rubutunka, miye silar mammatsa rubutunka? In ishtatandam, in kai dogon rayuwa sai kai nadama, wa in mutta, in kuma ka mutu, tushtam, za a zage ka. Ya'ani yana nihin idza shikhta, idan ka tsufa, wa da'ufa basruka, ganinka yayi rauni, nadimta ala zalika, zaka yi nadama akan wannan. Duk wanda ke ƙaramin rubutu, in tsuha ya kama sa, idanu suka rage gani, to sai ya ciza hannu, me yasa yawan ga rubutun. In kuma ya mutu ya bar jidali ba a iya karantawa ba, ya zama matse matse, to za a ta'alla wadare da shi. Shi da malai abin da malai ke nuhi. Malai ya ce wa hukiya, an hakaito an Sheikh al-Imam Majduddin As-Sarjaki annahu qala, ya ce ma qarmatna illa nadimna, ba mu taba mammatsa rubutu ba ce sai da muka yi nadama ba. Wa man takhabna illa nadimna, kun ba mu taba zaɓen wani abu wajen rubutu. Abin da cikin malamai suke al-intikhab shine zaɓe, intikhab zaɓe. Ka san wani lokaci mutum yana jin malam na faɗin wasu abubuwan, sai ka rubuta saura ka bar saura, ya ci to ba mu taba zaɓe mu bar abu ba, mu roƙi wani abu face sai mu yi nadama. Dan wata ran sai an waye gari muna da buƙatar waccan magana kuma mu rubuta ta ba, to sai mu yi nadama. Yace walam nuqabil illa nadimna, kuma mu taba gaba da gaba ba face sai mu muqabala, mu to ana jayayya sai mu yi nadama. Saboda wani lokaci zaka ga wanda za shi fito ku yi magana da shi bai ma fahimci addinin ba, kuma ka kaskantar da darajar ilimin. Wa yanbaghi, malam ya ce ya kamata an yakuna taqti'ul kitabi murabba'an, yankewar littafin ya kasance murabba'i, katkare. Katkare shine murabba. Mun fahimta? Ya zama to kan littafi mutum ya ɗauki littafi a karkace haka, a ɗauke shi tsaye haka, kare huɗu kenan ko haka, shine murabba. Mafhum? Sai malam yake cewa fa innahu taqti'u Abi Hanifa rahimahullah, wannan shine irin yadda Abu Hanifa yake tsara littafi. Kusan zamanin baya babu haka yi da fatu ne kuma mutum da fatu da kunnan abun gani ake rubutawa. To irin wannan fatun sai a tattara su sai a mela shi murabba, ya fi daɗin rubutu. Mali yake cewa wannan haka Abu Hanifa yayi, wa huwa aisaru ila raf'i wal wada'i, shine abun da yafi sauƙi zuwa ga dokawa da kuma ajewa. Al raf'u dokawa, wal wada'i da kuma ajewa, wal mutala'a da kuma bincike. Idan mutum ya ɗauki littafi a haka, to zai rubuta rubutun nashi da kyawo, kuma zai karanta shi cikin suhula da sauƙi. Wayan bari malaci ya kamata Allah ya kuna fil kitabi shay'un min al-humrati, kada a sanya wani abu na ja cikin rubutu. Zamanin baya, saboda asalin masu irin wannan abun Farisawa ne ko masu falasifa, to lokacin sa abu ja cikin rubutu kuskure ne. Amma yanzu kusan wani abu ne mun zo wani zamanin da tana da amfani shi ma kashi ko talwini a launanta da abin yana da amfani. Malai ce fa innaha sani'ul falasifa, domin watan sanya wani abu na ja cikin rubutu aikin mutanen masu falsafa ne, malaman falsafa ne. La sani'us salfi, ba aikin mutane magabata ba. Wa min mashayikhana, malai ce daga cikin malamanmu, man kariha, akwai wanda ya kyamaci isti'mal al-murakkab al-ahmar, watan amfanin hauhawar ja, A hauhawa ja, a hauhau da ja cikin rubutu, ayi tire-tire ja ana rubutu. Yace cikin magabata sun kyamace wannan. Wa min ta'zimil ilmi, ma ya ce daga cikin girmama ilimi, ta'zimu shuraka'i fi talabil ilmi, girmama abokin karatu. Girmama abokin karatu daga cikin girmama ilimin. Wa darsi, da kuma darasi. Wa man yata'allamu minhu, da wanda kake neman karatu gunsa. Wa tamalluqu madmumun, ma ya ce kaga lallashi, at-tamalluqu lallashi, kaga at-tamalluqu madmumun illa fi talabil ilmi, lallashi da magiya a cikin al'amari malaci abun zargi ne ba wajen karatu ba ne. Lallashi da magiya abun zargi ne idan ba cikin karatu ba. Fa innahu yanbaghi li talibil ilmi, malaci ya kamata ga ɗalibin ilimi an yastami al ilma, ya saurari karatu ilimi, wal hikmata, da hikima, bit ta'zimi, da girmamawa. In ka zo wajen karatu, to kakkai kana karatu kuma kana message, kana karatu kana WhatsApp, kaga baka girmama karatun ba ko? To mutun ya mai da hankali ya saurare shi bit ta'zimi, da girmamawa, wal hurmatu, da kuma darajantawa. Wa in sami al mas'alata al wahidata aw al kalimata al wahidata alf marra, ko da ko abunda malami zai faɗa ka ji kusan so 1000, ko da abunda malamin zai faɗa ka ji shi so 1000, ko kalmar da za a faɗa ka san ta ya su an gaya maka so 1000, to in dai gaban malam ne ka girmama wannan abun. Malam ce qila, aka ce man lam yakun ta'zimuhu ba'da alf marratin ka ta'zimihi fi awwal marratin falaysa bi ahli al-ilmi. Duk wanda ya zamanto girmama karatunsa bai zama girmama karatunsa bayan ya ji shi so 1000 bai zamanto kamar bai girmama abin ba kamar farkon lokacin da yake jin sa, to baya cikin ɗaliban ilimi, baya cikin ma'abuta karatu. Duk wanda zai ji abu bai ɗauke shi ba da daraja ko da ya ji so 1000, malaci to ba cikin ma'abuta karatun yake ba. Wa yanbaghi li talibil ilmi, mala ya ce ya kamata ga ɗalibin ilimi an yakhtara naw'al ilmi, ya zaɓi kalar ilimi, bi nafsihi, da kansa. Ai Allah ya ikhtara, kada ya zaɓa. Kada ka zo wajen malam karatu kuma ka ce malam a'a ni so nake ka zo da Umdatul Ahkam ko Bulughul Maram ko kuma Riyadus Salihin, kawai ka ce malam. Wani ma zai zo, akwai wanda taba kira na ya ce Malam Musa Bukhari, nace Buhari ko gina gama Buhari, wallahi Buhari ake gama haka, ko Buhari ake gama haka. Kai arba'un Nawawi duk bai hau arba'un Nawawi kuma zai zo shi Sahih Bukhari. Allah ya sa mu dace. To malai ya ce kan ɗalibi ilimi kar ya zaɓi nau'in karatu. Bari mu kai wurin kazawa sai mu tsaya. Malai yake cewa bal yufawwida amruhu ila al-ustaz, ya mika al'amarinsa ga malaminsa, ya baiwa malamin zabi. Fa innal ustaza, saboda shi malami, qad hasala lahu tajaruba, shi ya ga tajarub, waton ya ga kai kawo cikin abun, ya ƙware, ya da ƙwarewa a cikin abubuwan. Idhalika, a cikin wannan, fa kana a'rafa bima yanbaghi likulli ahadin. Saboda haka malamin shine mafi sanin da abun da ya dace da kowa. Kowa ya san, malam ya san abun da ya dace da shi. Mun fahimta? Wa ma la yuliqu bi tabi'atihi, da kuma abun da bai kamata da dabi'a shi, bai dace da shi ba. Wa kana shaykh al-imam al-ajall ustad Burhanuddin yaqulu kana talabatu al-ilm fi az-zaman al-awwal yufawwiduna umurahum fi at-ta'allum ila ustadihim. Yace ɗaliban ilimi a zamanin farko suna mai da al'amuran karatunsu ga malamansu. Fakanu yasiluna ila maqasidihim, da wannan suke kai cin nasara a fagen karatu, da wannan suke cin nasara a fagen karatu, wa muradihim, da kuma abin da suke buƙata. Wal ana, ya ce yanzu kam, yakhtaruna bi anfusihim, ɗalibai suke zaɓar ma kansu abin da suke so. Don haka bi anfusihim, da kawunansu, fala yahsulu maqsuduhum min al-ilmi wal fiqh, da wannan yasa ba su samun karatu da kuma fiqihu da fahimta a cikin karatu. Kuma aka ce lokacin ya zo ko nan tana daidai gabar da na so mu kai ƙarshen babin, a kuma lokacin saboda kun sa alama. Masha Allah.
Ina ganin ayi haƙuri da abin da ya sawwaka. Wance so muka yi mu ida ta'alimi, kuma gashi nan ta'alimi ya ida mu. Lokacin bai wadatar ba ko? To Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin karatu mu baki ɗaya. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wa dukkanin ƴan uwa suka yi ƙoƙari wajen tsayuwar wannan daurar da ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa, kuma kamar da aka tsara, in Allah subhanahu wataala ya yarda, kusan dukkanin ƙarshen wata ko in Allah subhanahu wataala ya yarda za a yi wannan karatun a tsawon kwana 2. Da ka karatunmu na gaba zai kamawa 4 da 5 da wata mai zawa insha Allah. Landi ta likat da wata mai zawa september kenan ko set in Allah subhanahu wataala ya yarda za mu yi ƙoƙarin mu ga mun ida wannan littafin na ta'alimi. Daga nan kuma cikin littafai guda biyu ko kuma usulul thalasa ko kuma arba'una Nawawi za mu yi guda in Allah ya yarda. Allah subhanahu wataala ya muna jagoranci, ya sanya albarka a cikin karatunmu. Ƴan uwa masu ɗauka da suka yi ƙoƙari wajen ba da lokacin su gun ɗaukar karatun nan, bai subhanahu wataala ya sa da mu da su mu tarayya a cikin lada. Ku da muka zo gaba ɗaya muka yi karatun da ku da kuka saurara, Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu. Shawara da zan ƙara bai wa ɗalibai a nan shi ne duk wanda ya ƙoƙari ya yi ɗoka, to ya yi ƙoƙari ya zauna ya yi muraji'ar littafin kafin wannan watan ya mutu, to ya zamanto daga farkon littafin zawwa inda muka tsaya mutum ya muraja, alal aƙalli ko baka yi ka sauke shi so biyar cikin ba karanta da yawa ba, ka karanta so biyar. Kuma kada mu manta da lamiya da muka yi, ita ma wata mai zawwa akwai tambayoyi akan ta in Allah subhanahu wataala ya yarda. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.